Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a sabon littafinmu mai suna Munafikin Miji. Na marubuciya Na'ima Suleiman Sarauta, wato Nimsi Love. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin jin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kan YouTube channel ɗinmu. Ni ce dai taku har kullum, Shamsiya Salihu Sharif, wacce zan karanto muku wannan littafi. Ku dai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi. Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin Miji, babi na ɗaya. Rudayya tana durƙushe dafe da turtsetsen cikinta. Kwalbar fiya-fiya can gefe guda wacce ta gama aunawa cikinta ita. Zufa ce take wanko wa ilahirin jikinta. Tun gaɓoɓinta na rawa har ya zamana ya sake. Ba ta da kuzarin ƙarfin gwiwar taimakawa kanta. Idanuwanta da suka rufe ne hawaye mai zafi ya shiga bin gefensu. Wani irin zafi da raɗaɗi take ji a ƙasan zuciyarta, wanda sannu a hankali yake mamaye duk wata tsoka ta zuciyarta. Bata taɓa tunanin illar da fiya-fiyan zai yi wa abin da ke cikinta ba. More especially da tun ɗazu ta daina jin motsin halittar cikin. Ya Allah! Ta furta a ƙasan maƙoshi daidai lokacin da kumfa ta fara fita daga cikin bakinta. Ta ƙara rintsa idanuwanta. A cikin halin rayuwa ko mutuwa take. Amma hakan baya hana mummunan abubuwan da take gani a zahiri na gilmawa a cikinsu. Abin na zaune daram a cikin zuciyarta wanda ko fiya-fiya ɗin da ta sha bai kai ta zuwa kushewa ba. Tabbas abin na iya kai ta kabarinta. Hakan ya sa take kokawa da zuciyarta wajen ganin ta daina bugawa da soyayyar mijin nata. Rudayya ba ta san adadin lokacin da ta ɗauka kwance ba a saman ledar tsakar ɗakinta ba. Tana faman jujjuya kanta kafin numfashinta ya tsaya gaba ɗaya. Ta daina jin sautin muryar Miyar wacce kullum ta zame mata tamkar busar sarewar algaita. "Baby, kamar fa ƙarar ƙofa na ji fa," ta faɗa da ƙyar cike da tsoro. Domin iya adadin zamanta a gidan Rudayya, ba ta taɓa ganin ta ko zaune kujera ɗaya da Miyar ba, balle ɗaki ɗaya. Zamir ya yi shiru sai kuma ya miƙe a hankali yana gyara zaman gajeren wandonsa. Ya nufi ƙofar tare da buɗewa. Ganin ba kowa a tsakar gidan sai hasken fitilar nefa. Ya sanya ya zura silifas ɗinsa ya nufi ɗakin Rudayya. Ba ta cikin falon, sai ya shiga cikin uwar ɗakin kai tsaye. Yana shiga ya riske ta kwance a ƙasa ta ba wa ƙofar baya. Ganin kamar bacci take ya sanya Zamir ɗaga kafaɗunsa duka biyun. Ba tare da damuwar zuwa ya duba ya ga menene ya sanya ta kifa cikin nata ba. Mir ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Yana jin fargabar da ta diran masa ta yaye. Da alama motsin da suka ji da ƙarar ƙofar iska ce mai ƙarfi ta kaɗa tun da tsakiyar dare ne. Yana komawa ɗakin ya samu Kairiya tsaye. Tana ganinsa ta matsa ta ce, "Ita ce ko?" Ya yi shiru yana kallonta ta sake cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matarka ta gama baby." "Ke?" Mir ya faɗa a taƙaice yana ƙanƙantar da idanuwansa a kan Kairiya. Kafin ya shafa sumar kansa yana yin ciki. Kairiya ta langwaɓe ta ce, "Baby, ina magana kana sharewa? Ina Rudayya take? Ta gan mu tare ko?" Cikin tsawa cike da masifa ya ce, "Ni kam ki saurara min da ihu saman kaina mana." Ya ɗan hargitse mata a nan take. Kairiya ta yi shiru domin ta san halin Mir ciki da waje. Yanzu zai zama kamar mahaukaci idan an masa surutu a ka. "Ka buɗe min ƙofa na fita." Kairiya muryarta na rawa ta faɗi maganar. A lokaci na farko da tsoro haɗi da shakkar Rudayya ya saukar mata a zuciya da wata matsananciyar kuryarta ta diran mata ainun ba tare da ta shirya ba. Babu macen da za ta jure ganin mijinta wanda ke shirin zama uban abin da za ta haifa yana kula wasu matan. Balle kuma har ta gan shi tare da mace a cikin gidansu na sunna, a ɗaki ɗaya, kwance a gado ɗaya. Ko ita da kanta idan bata kashe yarinyar ba.
To babu abin da zai hana ta sanya ta jinya wajen ganin ta illata ta. Baby, ka buɗe mini ƙofa. Shh! Mir ya ce a kasalance, yana ƙara juya mata baya. Ya fahimci da gaske Khairiyya bata san tasirin da muryarta take yi a zuciyarsa ba. Gashin jikinsa a mimmiƙe, gudun bugawar zuciyarsa ya ƙaru fiye da kima. Bai san me ke faruwa da shi ba, ya kuma kasa ganewa. Ba shi da lokacin zama ya tantance halin da yake ciki. Hoton Khairiyya ne zane daram a zuciyarsa. Surar jikinta ke masa yawo a cikin idanuwansa. Wallahi ba zan iya kwana a gidan nan ba, matarka za ta kashe ni. Za ta kashe ni, tana mugun son ka. Sai a lokacin ya juyo ya kalle ta, yana mata mutsi-mutsi da ‘yan iskan idanuwansa ya ce, "Tana so na, tana son abin da nake so?" Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Ki nemi guri ki kwanta, kina takura ni da ganinki a idanuwana, kina matsawa zuciyata." Da rashin fahimta Khairiyya ta kalli Mir, domin bata gane ainihin abin da kalaman nashi suke nufi ba. Ta rasa wajen da za ta zuba kalaman nashi, balantana ta fahimta sannan ta auna su. Kokawa yake yi da zuciyarsa da gaske wajen ganin ta daina kokawa da tunanin Kairi, da hana kansa juyawa ya sake ganinta a karo na babu adadi. Riƙe kansa yayi da kyau, a zuciyarsa yake faɗin, "Ƙarya kike, da gaske ƙarya kike Khairiyya. Baki isa na yi tunaninki ba." Tunaninta ke neman jirkinta zuciyarsa, duk da kasancewar ɗaki ɗaya suke. Da ƙyar ya kau da wannan tare da zaro wayarsa ya shiga intanet. ‘Yan mata ya fara kalla. Sai dai yana da aji, ba kowacce yake dannawa liking ba. Duk yadda kika kai da birge Mir. Kamar yadda ya saba, kafin sallar asubahi ya alwala tare da gabatar da raka'atanil fijr. Tana tsaye gaban ɗakin tana kiran sunan Rudayya kafin ta gaji ta ce, "Ikon Allah. Duk abin da ya hana Rudayya yin ‘yar tsala ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya sa lafiya take." Ta furta tana riƙe plate ɗin hannunta. Har ta juya ta ji hankalinta bai kwanta ba. Sunan Rudayyan da ya gilma a zuciyarta ya sanya ta dokawa da ƙarfi. Da sauri ta shiga ɗakin ɗauke da sallama. Ta manta Rudayya ba ta taɓa bari ka shigar mata cikin uwarɗaka. Amma ta shure wannan sharaɗin. The first time. Abin da idanuwan Zainabu ya gane mata. Rudayya ce yashi a ƙasa, ba ta motsi. Fatar nan ta jikinta ta ƙara yin baƙin ƙirin. Kumfar bakinta har yanzu fita take. A gigice Zainaba ta yadda plate ɗin sayan 'yan tsalarta tana faɗin, "Inna lillahi, Rudayya. Inna lillahi, Rudayya mai haƙuri, menene ya same ki 'yar nan?" Rudayya ba ta numfashi, gangar jikinta baya magana. Kunnenta sam sun ɗauke, ba sa ji. Ganin da gaske Rudayya ta zama gawa ya sanya Zainab fita da sauri tana faɗin, "Bawan Allah, mijin gidan kana ina? Na ce kana ina?" Shiru ba amsa. Bata damu ba domin tana da yaƙinin bai san halin da matarsa ke ciki ba. Ta nufi ɗakin Zamir kai tsaye tana ɗaga labulen ta tsaya. Ganin mace zaune a tsakiyar katifa daga ita sai short skirt da riga ba za ta wuce half vest ba. "Kairi," ta faɗa a gigice domin ba wanda bai san cewa Kairiya ƙanwar Mir ba ce. Kairiya ta miƙe jiki na rawa da ɓari da kyarma. Ta kasa cewa komai sai leɓɓanta da ke kokawa da juna. Zainabu ta ce, "Sannu Kairi." Don don. Kairiya ta kasa faɗar abin da take son cewa. Domin ta ɗauka Zainab ta fahimci komai. Ita ma Zainabu shiru ta yi. Ta yi amfani da tunaninta na mace mai hankali na daidai shekarunta ta gane akwai abin da ke faruwa. Wani abin na faruwa na son kai. Ta gyara tsayuwarta ta ce, "Sannu ne miki, sannu ne ba kya so Kairiya?" Ta girgiza kai idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Rudayya ce ta turo ki da yaƙini ko? Ta gano cewa ni ba ƙanwar mijinta Mir ba ce ko? Kamar yadda yake faɗa mata a kullum. Ta gano ba ni da haɗi da shi ta ko'ina ko? Ta gano ni ba 'yar asalin garin Kano ba ce, balle na zama ƙanwar Mir. Ta gane hakan da gaske ta fahimta."
Zainab ji ta yi komai na kanta ya tsaya. Ƙwaƙwalwarta kamar za ta yi hokin haka take ji. Kallon Kairiya kawai take kamar zautacciya, kai ka ce ita aka yi wa hakan. Kairiya ta ce, "Yanzu yanzu zan bar gidan. Wallahi dan Allah kar ku yi min komai." Zainab ta girgiza kai ta ce, "Bantan uban nan, ki bar ina, nan gidan? To ai ko za ki fita a raye, dole sai da nakasa a jikinki. Za ki rasa hannu ko ƙafa." Hawayen takaici ta goge ta ce, "Ke mace ce, wata rana za ki ji baƙin cikin da kika sanya Ridayya a ciki. Ki yi tunanin rayuwa da fasika mazinaciya a gidan aurenka a matsayin ƙanwar mijinka, ashe duk ƙarya ne. Allah ba zai bar ku ba daga ke har mijin nata." Tana faɗin hakan ta jawo ƙofar tare da sanya ki ta rufe Kairiya a ciki. Da sauri ta juya inda Ridayya take ta yi amfani da wayarta ta shiga ɓangaren kira. Last number da aka kira shine Rayuwata. Ta yi masa kira biyar ba a amsa ba. Daga nambar sai ta Sista Diya. Ƙara dubawa ta yi ta ga an saka Yaya Bilal. Zainabu bata tsaya jinkiri ba wajen dannawa Yaya Bilal kira ba. Kamar wanda yake shirye na tsammanin kiran nata. Tana shiga ya ɗaga cikin wayar yana cewa, "Auta, kiran safe haka?" Shiru Zainab ta yi, muryar Bilal ta yi zaune daram a cikin zuciyarta. Wanda kakken sauti ne yake fita kamar busar sarewa a nutse ba hargowa. Jin shiru ya sanya Bilal yin jim, da gaske ba Auta ba ce. Sam, bai ji bugawar da zuciyarsa ke masa ba a duk sanda suka yi kusa a waya ba. Bai ji wannan maganaɗisin da ke kwasar shi a kullum yana jinkirta duniyarsa ba, bai ce komai ba. Dan baya da zarafin cewa ɗin magana mara dalili ba ta tasiri ko waye ya kira da nambar Auta. Dole akwai dalilin kira. Sai dai ya yi imani Zamir bai taɓa kiran shi ba. Zainab ta sauke ajiyar zuciya da ta riƙe tun farko kamin ta ce, "Yuyuyu." Bilal ya dakatar da ita cewa, "Riƙe ƙinƙinarki, ina take?" Da ƙyar ta ce, "Babu tabbacin tana raye ko babu. Zahirin abin da idanuwana ke gane min, Rudayya ta mutu." Ƙit ta ji an kashe wayar ba tare da an ƙara jin kalaman nata ba. Ta daɗe tsaye tana sake kiran lambar amma ba a ɗauka ba. Ba ta san lokacin da ta shafe a tsaye a kan Rudayya ba. Idanuwanta a kan sikirim ɗin wayar. Kamar daga sama ta ji an banko ƙofar ɗakin. Zainab ta yi saurin yin baya. Ba ta iya gane fuskar wanda ya shigo ba, saboda ba kowa ta sani a family ɗin Rudayya ba. Tana iya cewa, this is the first time idanuwanta da ya ga wannan halittar. Bilal ya tsaya fuskarsa a haɗe ganin inuwar mutum. Can kuma ya saka gaba ɗaya ƙarfinsa ya kinkimi Rudayya da ita. Da cikin jikinta kai tsaye waje ya nufa ya sa ta a bayan motarsa. Har zai shiga sai kuma ya tsaya ba tare da ya kalli Zainab ba da ke tsaye a ƙofar gidan. Ya ce, "Mijin nata fa?" Ya furta da ƙyar ya saka hannunsa wajen gyara lens ɗin hannunsa. Sai a lokacin Zainabu ta kalli jinin da ke kwance a goshinsa ta ce, "Ko da na shigo gidan ban tarar da shi ba. Ban san yaushe ta kasance a haka ba, ni ma Allah ne ya nufa na zo siyan 'yar tsala a wajenta zan ba wa yarinya. To jin shiru na shiga ɗakin nata na tarar da ita a haka. Na yi ƙoƙarin kiran mijinta baya gidan sai wata da na gani a ɗakinsa." Hannu Bilal ya ɗaga mata tare da shiga mota da sauri ya bar unguwar. Zainab ta riƙe haɓa ta ce, "Ji ƙaddara, maganar ma wahala take masa. Shi da Zamir ɗin halinsu ɗaya." Juyawa ta yi ta shige gidanta a ranta, tana jinjina wa haƙuri da irin makauniyar soyayyar da Rudayya ke wa Mir ɗin. Bilal tuƙi kawai yake ba tare da ya san inda yake cilla motar ba. Ya san akan titi yake, kuma ya san asibiti yake son zuwa mafi kusa da shi. Maganganun Zainab ke masa yawo a ka. Babu abin da ya tsaya masa irin 'yar tsalan da Rudayya take yi. Me Rudayya ta rasa? Akan soyayyar miji ta wulaƙanta kanta har haka? Ta zama abar surutu a dangi da unguwa? Yana tsaye a reception kansa a ƙasa tun ɗazu aka shigar da ita emergency. Yake kai kawo a wajen, daga ƙarshe ya nemi waje ya zauna. Inuwar da ya gani a kansa ya sanya shi ɗaga idanuwansa a kan Mami ya sauke. Ammi ya sauke ganinsa ya ɗan rage numfashi. Ammi ta ce, "Uwan masu gidan Ya jikin na auta, me ke faruwa ne? Bilal could not speak. Ya kasa magana ta sake cewa, na cewa Abdullahi ya biyo ni mu je shi da Khalifa, amma sun ce sun jima da cire hannunsu a kan lamarin Rudayya. Menene ya faru da sassafe? Hajiya Fatima ta ƙi cewa komai. Kafin Bilal ya yi magana, dakta ya fito yana share zufa. Kafin Bilal ya magantu, dakta ya fito yana share zufa. Ganinsa ya sanya Bilal miƙewa, likitan ya ce, kai ne mijinta? Lafiya dakta? Kar ka ce mana auta Rudayya ta mutu, kar ka faɗa mana. Za ka tarwata zukata da yawa. Dakta ya sake kallon Bilal ya ce, mijinta ne kai? Bilal dai kamar an sa masa allura tare da ɗinke bakinsa. Ya kasa cewa komai. Banda dokawa a kowace daƙiƙa babu abin da zuciyarsa ke yi. Sunan Rudayya kaɗai na iya tarwatsa zuciyarsa. Jin sunan yake kamar saukar dalma a ƙahon zuciyarsa. Ya kasa sabawa da jinsa har yanzu. Kalmar mutuwa ita ce ba zai taɓa lamunta ba. Ba zai yarda akwai ta idan har akan Rudayya ne. Shi ne mijinta ne. Ammi ta ba wa dakta amsa. Dakta ya yarda domin zufar da ke goshin Bilal ta gama bayyana masa amsar tambayar tashi. Follow me, ku biyo ni. Ya juya zuwa ofis ɗin dakta ɗin. Mai suna, mu shiga mana. Ya riƙe numfashi da sauri yana girgiza kai. Bata ce komai ba, ta ja hannun shi suka tafi ofis ɗin likita ɗin. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya.